Qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an yatu bi misli hadha al-Qur'ani la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum li ba'din zahira. Inda za ka gaya wa mutane, ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, inda mutane da aljanu za su dinga taro na ƙara wa juna ilmi domin su kawo kwatankwacin Ƙur'ani, wani abun da zai kama da Ƙur'ani, la ya'tuna bi mislihi, har abada ba za su kawo wani abun da zai kama da Ƙur'ani ba, ko da sashi suna ƙarfafan sashi. Wannan ya zamanto littafi ne da ya zamanto gagarau, baya karɓan ziyada, ƙari, baya karɓan nuksani, tawaya ta kowane fiska. Wannan littafi ya zamanto manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da aka fara saukar masa a cikin wannan littafi su ne ayoyin nan guda biyar na ainihin wadda suke cikin surar Iqra, wato Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Waɗannan ayoyi guda biyar su ne aka fara saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka aka ci gaba da saukar masa sallallahu alaihi wasallam har lokacin da aka je aka saukar masa da wato wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Wannan aya ita ce ayar ƙarshe a cikin saukarwa na ayoyin Qur'ani. Ya zamanto daga wannan aya zuwa wafatin manzon Allah kwana 9, wato ita ce aya ta ƙarshe. Ayar al-yawma akmaltu lakum dinakum, wadda aka saukar bayan manzon Allah a nan Arfa, ita ta yi magana ne akan cewa wato addini ya cika. Al-yawma, a wannan rana, akmaltu lakum dinakum, wato muka cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'amati, muka cika muku ni'imar mu akan ku, wa raditu lakum al-islam dinan, muka kuma yarda muku cewa musulunci shine addinin ku. Daga wannan lokaci babu nuska, babu wata aya da za ta zo kuma muhkama wadda na cikon ainihin addini, komai ya cika. Wannan abun da ake nufi kenan. Saboda haka abun mamaki ne da abun tausayi ka ji wani ya ce, to tun da an ce addini ya cika, ina aka samu wasu ɗariƙun sufaye, ta ina abun ya shigo? To ai bai sani ba ne. Inda ya sani, ai duk abin da ake yi, ko kuma bai sani ba ko da gangan ne. Domin inda ya san abin da ake karantawa na istighfari da salatin Annabi da la ilaha illallah, ai cewa babu su, ai dama abu ne waɗanda suna cikin wannan abubuwan da aka saukar. Shi istighfari, komai ƙarancin karatun mutum, yana dai da karatu aƙalla zuwa iza ja'a, ya karanta wastaghfiru innahu kana tawwaba, ya gama ganin istighfari. Salatin Annabi, komai ƙarancin karatun mutum, in an haɗu a mazauni ko a wurin addu'a na suna ko na ɗaurin aure, zai ji an ce a yi salatin Annabi 10. Ko dai bai da karatu, ya san salatin Annabi musulunci ne. La ilaha illallahu nan kam in dai shi musulmin ne, ba sai an gaya masa ba. Izan waɗannan abubuwa su ne abin da ake a cikin turuk na sufaye, la siyama ɗariƙar Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu. Abin da yasa ake istighfari, maganin zunubi ne. Wato zunubi yakan cutar da mutum a duniya ma, ballantana ya ɗebi kayan zunubi ya tafi da shi lahira. Idan mutum ya je duniya, ya je lahira, yana buƙatan wadda ya zamanto jagora, ya samu ubangida wadda zai masa ainihin jagora. Ko a duniya a yanzu, a lokacin siyasa da muke ciki ɗin nan, idan mutum ya fito zai yi wani takara, sai ka ji ana cewa waye ne abin nan ɗin shi, political mentor, waye muƙaddaminsa a cikin siyasar Najeriya, a wace inuwa yake? Daga an yi magana aka ce a yaron su wane ne, sai a ce a zai ci. Tun ba a yi zaɓen ba sai a ce zai ci. Saboda me? Walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Kowane lokaci gwargwadon girman bawa, gwargwadon girman mai gidansa. Saboda haka ya zamanto a lahira kana da bukatan ubangida. Ubangida ɗin nan kuma ba wanda za ka kama ya biya maka buƙata, ana laha, ana laha, ana laha, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba a kama kare ranar farauta. Ba za ka ce sai ka je lahira ka nemi manzan Allah ku saba ya shiga da cikin tawagarsa ba. A'a, dole sai ka rayu kana masa salati, kana masa taslimi. Bi kasrati taslimi alal Mustafa fuktu. Da yawan salati da yawan taslimi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na samu ainihin tserewa mazaje. Haka Shehul Islam radiyallahu anhu ya faɗa. Wannan sai zamanto dole ka samu sinadarin salatin Annabi, wadda shine iksiru sa'adati, shine sinadarin samun arziki na duniya. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, wadda da saukar da Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah zuwa wafatin manzon Allah kwana 9, da ainihin saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, da wafatin manzon Allah kwana 81, wato wata 2 da kwana 21, bi ma'ana da sati 3. Wannan ke nuna mana cewa Qur'ani ya cika dukkanin alkhairin duniya da lahira a cikin wannan littafi. Saboda haka ne Shehul Islami radiyallahu anhu yake cewa, wato, labudda tamassak bi azyalin nabiyyi mutabi'an mazahibahu fal muhdasatu falala. Wato ka bi tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tamassak, ka yi riko da ainihin gezan nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya wuce, ka yi ƙoƙari ka yi riko da gezansa, ka bi tafarkin da ya bi sallallahu alaihi wasallam. Mazahibahu, wato tafarkin da ya bi a ganka a wurin, kamar yadda yake cewa, "Idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu." Idan ya tafi zan tafi, bi ma'ana zan bi shi akan umarni da hani. Idan kuma ya je ya tsaya saboda nisan zango, an saukar da kaya, ni ma a nan zan tsaya. Wannan ya zamanto haka kake tsakaninka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal muhdasatu, abin da ya kasance kirkire-kirkire, bidiyoyi nan kam ba a tare da shi. Dama baya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ballantana a ce an bi abubuwa na bidi'a. Bidi'a a nan kuma, wato kamar yadda Shehu Usman bin Fodio ya rubuta mana radiyallahu anhu a littafin sa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ya gaya mana nau'i na bidi'a hawa-hawa har gida biyar. Idan duk wanda ya ce maka a an ce bidi'a kawai bidi'a ne, to wannan mutumin wal jununu fununu. Dama hauka ai kala-kala ne, shi kuma matsalansa kenan a rayuwa. Amma in dai ya san meye ake kira musulunci, ya san wato musulunci, in an yi maganan bidi'a akwai anwa'u, akwai ainihin anwa'ul bidai, wadda ainihin rabe-rabe na bidi'a, wadda kuma kafin ma zuwan Shehu Usmanu bin Fodi, wato za ka ga magabata akan haka suka tafi. Saboda haka ya zamanto shi Qur'ani tafarki ne wadda ake riko da shi a samu dukkanin alkhairi na duniya da lahira. Daga ɗaukan wani ra'ayi ko wata falsafa, ko wannan falsafa ta Hurdu ne ko ta Khalid ko ta John, wadda ya kasance yana neman kawo abin da ba haka yake ba, ba ka bukatansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar maka. Qur'ani ya ishe ka, shine tafarki wanda zaka rayu a kansa ka samu abin da kake buƙata. Fama Napoleonin aw Leninun wa Markasun bimuha ilaihim kalli an wa bala. Shehu radiyallahu anhu ya ce ba ka bukatan Napoleon a cikin tafiyarka a rayuwanka, ba ka bukatan Lenin a cikin ainihin abin da ya shafi tafiyarka na rayuwa da mu'amalarka, ba ka bukatan Marcus, wato Karl Marx, ba ka bukatansa a cikin rayuwanka. Abin da ake kalli an ka wa kabala, ka bar abubuwa wadda suka zamanto gurbata, wadda suka zamanto suke rikita ainihin fikira na dan adam. Me za ka riƙe? Ka riƙe kitabun minallahil jalili jalaluhu qadimun wa baqin la yakhafu zawala. Ka yi riko da wannan babban littafi wadda ya kasance tabbatacce, wadda ya kasance wanzajje, wadda littafi ne wadda baya gushewa, la yakhafu zawala, ba a tsammanin wannan littafi zai gushe. Shine wannan littafi, shine wannan Qur'ani. Wa hadha kitabun anzalnahu. Wannan littafi ya ƙunshi dukkanin alkhairai na duniya da lahira. Saboda haka idan ka ga adadin surorin Qur'ani sukan zama adadi ne 114, adadin jami'u, wato adadin jami'u li ashtatil khairati. Wato Qur'ani ya tara gaba ɗaya alkhairi na duniya da lahira yana cikin wannan littafi. Saboda haka ya zamanto shine mu'jiza na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wadda baya gushewa, baya yankewa. Wani bawan Allah yana cewa, akuka Isa qad da'a maitan faqama lahu wa anta ahyaita ajyala min al-adami. Dan uwanka Annabi Isa ya ainihin raya, ya raya matattu, kai kuma ya Rasulallahi ba matacce dai ka raya ba, ahyaita ajyalan min al-adami, ka raya wato karni bayan karni wadda suka kasance an fidda su min al-adami ila wujudi, suna cikin babu aka dawo da su zuwa akwai, wato aka samu alkhairai na duniya da lahira gaba ɗaya cikin wannan littafi, wato mai girma wadda aka samu daga Allah Tabaraka wa Ta'ala da wasiɗan wannan babban manzo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zamanto wannan littafi dole ne a karanta shi, a karanta shi, a fahimce shi, A fahimce shi, a yi aiki da shi. Saboda aka ce a wannan aya aka ce: "Wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu." Wannan littafi ne wanda aka saukar mai albarka, to ai koyi da shi. Wannan koyi da Qur'ani, wato in an ce ai koyi da Qur'ani, ana nufin kai koyi sallallahu alaihi wasallam. Domin shi Qur'ani, an tambayi Ummul Mu'minin Aisha radiyallahu ta'ala anha, me halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Tace: "Khuluquhul Qur'an", halinsa Qur'ani ne. In kana neman ka yi Qur'ani na tafiya da kafansa, ka dubi manzon Allah. To ya za ka yi ka san kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Nan kuma labudda sai ka san abu biyar a game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ka samu abu biyar, za ka iya koyi da manzon Allah. In ka rasa abu biyar, ba za ka iya koyi da manzon Allah ba. In ma mutum ya ce yana koyi da shi, wato da'awi ne. Wa da'awi ma lam tuqimu alaiha bayyinatun abna'uha adiya'u. Ya yi da'awa ne akan yana yi, kuma duk abin da aka yi da'awa ba a karfafi wannan abun da hujja ba, bai wuce da'awa din ba, sai a bar shi a haka. Na farko, kafin kai koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka san waye Annabi. Labudda min al-ma'rifatin nabi, sai ka san waye Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk waɗanda suka zamanto suka kafirta ɗin nan, idan sun duba abin da suke gani game da Annabi shine su ga wujudul bashariyati, su ga bashariya na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana tafiya da kafa biyu, yana cin abinci, yana shiga kasuwa, yana da iyali, yana menene. Wannan kaɗai suke gani. Sun kasa ganin abin da ake kira wujudul kususiyati. Wujudul kususiyati shi zai nuna maka Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne, manzon Allah ne, ulul azmi minar rusuli, shine sayyidul wujudi, sirrul wujudi, manba'il judi, wanda ya zama shugaban halitta, wanda ya zamanto jagoran halitta, wanda daga duk ainihin baiwa na Allah daga gare shi take bubbuga, sallallahu alaihi wasallam. Idan sanin manzon Allah wato ya zamanto dole ne sai ka san manzon Allah. Wannan sani kuma kala biyu ne. Dole ka san shi rasman wa zauƙan, ka san shi a rubuce, ka ga tarihin yadda ya rayu. Malamai sun yi talifofi, Allah saka musu da alkhairi, sun yi ainihin duk abin da ake son a sani game da sira na manzon Allah da halullukansa, sun rubuta, ka karanta shi. Wannan shi ake kira rasman. Sannan ka san shi kuma zauƙan, ka ci gaba da yi wa manzon Allah salati, kana yi masa salati har ya zamanto ka san shi sani na zauki. In an ce sani na zauki, sani na rasmi karantawa ake yi, sani kuma na zauki shi sai an ɗanɗana. Misali, baka taɓa ɗanɗana zuma ba. In an ce maka zuma tana da zaƙi, sai ka yi tunanin ko zaƙin irin na siga ne, ko irin na rake, ko irin na takanda, ko irin wani abun da ya kama da haka. Amma in ana son ka gane abun da ake nufi, wata rana wani ya maka taimako ya baka zuma ka ɗanɗana. To in ka ɗanɗana, an huta. To duk wanda ya san manzon Allah zauƙan, shikenan ya huta. Ɗazu wani ke tambaya na cewa me maganan cewa wasu suna neman sadaka, in sun zo neman sadaka wai an ce musu haramun ne su ce fi sabilillahi wa rasulihi, sai dai a ce fi sabilillahi. Mutum ya zo ya tsaya ya ce maka fi sabilillah, wai sunna kenan, a bai saboda Allah. Amma wai in ya ce saboda Annabi ya shirka. Kuma annabin nan in kai a kiran sallah zaka kira shi, a iƙama zaka kira shi, a cikin sallan sai ka ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu. Wayannan duk ba shirka ba ne? In dai haɗa shi da Allah shirka ne, waɗannan ba shirka ba ne? An sa kenan ya zamanto shirka. Idan sai ya zamanto waɗanda suke wannan abun ba san waye Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Ai Annabi wa damma ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fi khamsil muazzini ashhadu. Allah ya raba sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In an zo mataki na biyar a kiran sallah, sai an hada Annabi da Allah tabaraka wa ta'ala. Allah kuma bai raba ba, duk inda ya ce wa adi'ullah sai ya ce wa adi'ur rasula. To Allah da bai raba ba, kai zaka raba shi da Muhammadunsa sallallahu alaihi wasallam? To saboda haka irin wannan fitina, ai wallahi yan uwa, lahira da kuke ji za a je lahira ɗin nan, za a mutu a je lahira a yi tashin kiyama. Ai ba wai ana nufin za a je a yi hisabi, an gama maka hisabi tun daga duniya, ai an gama maka hisabi tun da ka shiga kabari, aka gama duk abin da za a yi. In kai za a ce ikra kitabaka, karanta littafinka da kanka. Maganan hisabi, wa zai je maka hisabi a can? Ai abin da za a haɗu a wurin a aikata abu ɗaya ne.
Za a yi taro ne a bawa manzon Allah liwa'il hamdi, a bashi matsayinsa na maƙamul mahmud. Abu ya gagara, abi Adamu, abi Nuhu, abi Ibrahim, abi Musa, abi Isa, abi waye, daga ƙarshe sai an zo kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ana laha, matsayina ne, matsayina ne, matsayina ne. To saboda haka ni a ka'ida na, idan mutum ya ce min fi sabilillahi ma, bana bai sadaka.
Haka ni ma gaba.
Bana bai sadaka, saboda me? In ya so talaucin ya kashe shi ya mutu, amma baran bai sadaka ba, tunda bai san waye Annabi Muhammadu ba, kuma yana ga bara a ce albarkacin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wanda ba annabi ba ma, ai shi albarkacin iyayensa ma ya ce girma. Daga ran da aka haifi mutum zuwa lokacin da zai iya riƙe kansa, albarkacin wa yake ci? Albarkacin iyayensa. Amma zai ya yadda ana cin albarkacin iyaye, amma bai yadda ana cin albarkacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Izan kafin kai koyi da Annabi, sai ka san Annabi, labudda min al-ma'rifa. Na biyu, thumma al-mahabba, sannan soyayyar Annabi. A ka'ida bara ka so abin da baka sani ba. In ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam, abu na gaba sai ka bi shi, sai ka so shi. Wannan soyayya in ta samu, ita take gadar da alkhairin duniya da lahira. Ibn Kathirin ya faɗa a cikin Albidaya wa Nihaya, yana cewa wata rana wani abu mamaki ya faru. Wani malami ana kiransa As-Sam'unul Wa'iz, yana wa'azi, sai aka ji ya shiru. Da aka ji ya shiru, a sai ya ga wani ne a cikin waɗanda suke sauraron wa'azin yana gyangyaɗi. Da ya fara gyangyaɗin kuma take sai ya fara ru'uya da manzan Allah. Shi wannan Sam'unul Wa'iz sai ya ga abin da ke faruwa, ga wani a cikin wanda suke jin wannan wa'azin gyangyaɗi ya kama shi har yana mafarki da manzan Allah. Saboda haka kada ya ci gaba da magana ya zamanto ya kawo tashwishi, ya interrupting din wannan mafarkin da yake yi da manzan Allah, shi yasa ya shiru. Sai da ya gama wannan ru'uya, sannan ya dora akan ainihin wa'azin da yake yi. Wannan kaga ba ma wai ru'uya da annabin ba sallallahu alaihi wasallam, wani har ya kai in kana mafarki da annabin, in ya ganka sai gane mafarki da annabi kake yi, saboda ya san manzon Allah, ya so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine abu na biyu, labudda min al-mahabba. Abu na uku, summal istislam, wato miƙa wuya, ka sallama wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim. Ya zamanto tsakaninka da Allah da manzon Allah, idan sun yi hukunci akan wani lamari, baka da zabi. Allahumma ij'al fi ikhtiyarika ikhtiyarana. Kullum ya zamanto addu'anka Allah ya sanya zaɓinsa, zaɓinka cikin zaɓinsu. Wannan shine abu na uku, ka sallama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan ya samu, sai ka samu abu na huɗu. Wannan abu na huɗu shi ake kira alkhidmatu. Ka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima da duk iya iyawanka, wato ta wurin koyi da sunnarsa, qaulan wa fi'lan wa ahwalan. An ce Annabi yayi, ka aikata. An ce ya aikata, ka aikata. An ce abu kaza cikin ahwalunsa wata rana yayi kaza, nan ma ka yi ƙoƙari ka aikata ko so ɗaya ne. Abdullahi ibn Umar, an ce yana wucewa tsakanin Makka da Madina, akwai wani wuri idan ya zo wucewa sai a ga ya ɗan rusuna, ya sunkuya ya wuce, kuma wurin sarari ne. Aka tambaye shi wata rana, ya ce zamanin manzon Allah akwai wata bishiya, a rana ya yi kaza, nan ma ka yi ƙoƙari ka aikata ko so ɗaya ne. Abdullahi ibn Umar, an ce yana wucewa tsakanin Makka da Madina, akwai wani wuri idan ya zo wucewa sai a ga ya ɗan rusuna, ya sunkuya ya wuce, kuma wurin sarari ne. Aka tambaye shi wata rana, ya ce zamanin manzon Allah akwai wata bishiya a wannan wurin, in manzon Allah ya zo saboda rassanta yakan sunkuya ya wuce, saboda haka ne in na zo nakan sunkuya na wuce. Babu bishiyar, ba komai, amma yana kiyaye wancan hali na manzon Allah din sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine mutum ya samu alkhidmatu. Abu na ƙarshe shine idan mutum ya kai makamul ihsani, ya samu tamamun tasarruf. Wannan tamamun tasarruf ya zamanto ya ajiye kowane abu a inda yake, bi ma'ana ya san cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam matsayinsa da Allah, Allah huwal mudi wa anal qasim. Ya zamanto ya tafi da haka a cikin ainihin mu'amalarsa da Allah tabaraka wa ta'ala. Duk baiwa da Allah ya yi, Allah ne ya bayar, amma manzon Allah shi yake rabawa sallallahu alaihi wasallam. In waɗannan abubuwa sun samu, To fattabi'uhu, ku bi shi. Dan zaka iya bin Qur'ani, zaka iya bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma in mutum ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa, ko ya ce maka yana bin manzon Allah, ƙarya yake yi, saboda bai san annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Fattabi'uhu wattaqu, sannan ku bi shi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kiyaye Allah. In an ce wattaqu, wato ku kiyaye Allah. Dama taqwa minal wiqayati, daga kiyaye abu ne. Yadda ka san ka aje abun da baka son yara su taba maka ko kuma mata a gida, wato a kula da Allah shine takwa. Ka kula da Allah cikin umarninsa da ainihin manhiyarsa, wato abubuwan da ya hana, tabaraka wa ta'ala. Idan an kiyaye waɗannan abubuwa, to daga ƙarshe sai a samu jin kai wanda yake madawwami, wanda ba zai gushe ba. A cikin mu'jiza na wannan littafi wanda ya kasance wato Qur'ani, wa haza kitabun, ya zamanto wannan littafi yana da mu'jizozi da yawan gaske. Waɗannan mu'jiza na ainihin Qur'ani, mu'jiza na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zamanto wannan ijazi ya haɗu ta fiskoki mabambanta. Al-Imamu Zarqani ya faɗa cikin Manahilul Irfani, yake cewa in an yi magana akan mu'jiza wato na Qur'ani, za a dube shi ne ta fiska mabambanta har guda 10. Na farko, za a dubi an-nazmul badi' al-mukhalif li kulli nazmin ma'hudin fi lisanil arabi. Idan ka dubi Qur'ani, sai ka ga yana da wani irin tsari mai ƙayatarwa. Wannan ƙayatarwa ya saba da duk wani harshe na Larabawa. Duk wani Balarabe da duk iya fasaha, sai ka ga Qur'ani ainihin wato nazmi, tsarin da aka yi na zirin Qur'ani ya saba da duk wannan ainihin fasaha irin na Larabawa da suke da shi. Saboda haka ne wata rana Al-Imamul Asma'i ya ga wata yarinya ba ta wuce shekara 5 zuwa 6 ba, tana yin wasu baitoci suna cike da balaga. Sai Imamul Asma'i ya yi mamaki, ya ce, "Kai, wannan yarinya kin bani mamaki, wannan irin cikar balaga ga ƙarancin, ga ƙuruciya, ƙarancin shekaru." Sai ta ce, "Haba, ina ka ga balaga da baka karanta Qur'ani ba? Ai sai ka karanta Qur'ani ka ga aikin balaga da fasaha." Ta ce, "Baka karanta wa auhayna ila ummi Musa an irdi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin." Ta ce, "Wannan aya kawai, Asma'i, in ka karanta, ai ya ishe ka ka gane ni abun da na yi ma ba fasaha ba ne." Domin wannan aya, aya ɗaya ce ta ƙunshi abu takwas. Ta ƙunshi ainihin umarni biyu, ta ƙunshi labarai guda biyu, ta ƙunshi hani biyu, ta ƙunshi kuma bishara guda biyu. Wannan aya ta Ƙur'ani wadda aka yi magana akan mahaifiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah Tabaraka wa ta'ala ce, "Wa auhaina ila ummi Musa," mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa. Nan ma akwai wani alaman tambaya a kai. Wasu sun ce in ka ji an ce wahayi, annabi aka yi wa. Nan kuma Allah ya ce na yi wahayi ga mahaifiyar Annabi Musa. Ita ma annabiya ce? Ba annabiya ba ce. Wato ana nufin wahayi na ilhama. Wahayi na ilhama har ƙasa ana yi mata, wannan ƙasa da muke takawa. Bi anna rabbaka auha laha. Ai mun karanta haka a cikin Suratul Zilzali. Saboda haka ana wahayi, wa auhayna ila nahli, ko akwai ainihin wahayi da aka yi na zuwa ga ƙudan zuma ma, shi ma an masa wahayi. Saboda haka wannan wahayi ana nufin wahayi ne na ilhama, ba wahayi ne na annabta ba. Wannan wahayi da aka mata, aka ce mata anirdi'ihi, umarni kenan, ki shayar da shi. Ga wa auhaina da fa iza khifti, wannan labari ne, khabarai ne. Anirdi'ihi umarni ne, ki shayar da shi. Fa iza khifti alaihi fa alqihi fil yammi, idan kuma kin ji tsoro, fa alqihi, wato ki jefa cikin kogi, wannan shi ma umarni ne. Saboda haka ya zamanto umarni guda biyu. Sannan wala takhafi wala tahzani, kada ki ji tsoro, kada ki bakin ciki, wannan hani ne guda biyu. Sannan ga bushara guda biyu, inna radduhu ilaiki wa ja'iluhu minal mursalina, za mu dawo miki da shi, bayan mun dawo miki da shi kuma za mu mai da shi manzo. Kaga wannan in ba imani ba, ba za ta iya yadda da haka ba. Amma saboda imani, Allah kuma ya ce mun yi tasarrufi akan zuciyanta, laula an rabatna ala qalbiha, wato in kadat latubdi bihi laula an rabatna ala qalbiha, ta kusa ta furta abun da Allah ya gaya mata na sirrin Allah.
To shi kuma ifsha'u sirrin rububiyyati kufrun, kai ifsha'i na sirrin Allah kafirci ne. Saboda haka Allah ya ce sai muka riƙe zuciyanta, sai ya zamanto litakuna minal mu'minina, don ta zamanto cikin masu imani. Saboda haka in kaga wani mutumi majnuni yana wasa da ifsha'u sirri, yana maganganu marasa kan gado, yana ainihin tambele akan hanya da maganan cewa shi yana da ma'arifa, to ai wannan mahaukaci ne, ba a sa shi a lissafi. An riƙe zuciyanta ne don ta zama cikin muminai. Kaga nan ga labari biyu, ga umarni biyu, ga hani biyu, ga bishara biyu a aya ɗaya. Wannan saboda cika na Ƙur'ani. Bayan wannan akwai al-uslubul ajib al-mukhalif li jami'il asalib al-arabiyya. Shi Ƙur'ani yana amfani da uslubi, wato salo na magana. Wata rana sai kaga ana magana wato da ainihin kamar magana ne na kiɗabi na mutum yana magana da wadda ke gabansa. Wata rana sai a canja uslubin, sai a dinga maka magana na gaiba, wato kamar ana baka labarin wani abu ne wadda yana na min wara'i hijabin. Wato Qur'ani ya zamanto yana da uslubi mabambanta. Wata rana a kawo maka uslubin bil ibarati, wata rana a baka shi bil isharati. In an ce bil ibara, a kawo maka shi dalla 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 dalla, filla filla a cikin bayani. Wani wurin sai a maka ishara. In an maka ishara, in ka gane to dama ka gane, in baka gane ba kuma ruwanka. Wannan aka ce saboda haka ne a ka'idan sufaye suke ishara, wato saboda ita Maryam alaiha salam ta ce, aka ce fa asharat ilayhi, sai ta ishara zuwa gare shi. Ina kika samu wannan yaro? Baki da miji, ya aka yi? Sai ta nuna shi, wato ku tambaye shi ya gaya muku yadda aka yi. To wannan shine ishara. Saboda haka ake warware matsala da ibara da ishara. Wani wurin ka yi bayani, wani wurin baka bukatan bayani. In kai ishara, in ba a gane ba, in kai ibaran ma bara a gane ba. To saboda haka sai kai ishara, sai kai shiru. Wannan yana daga cikin ka'ida na Qur'ani. Bayan wannan, a cikin mu'jiza na Qur'ani akwai aljazala allati la yumkinu li makhluqin an yati bimithliha, wato ainihin cika na kalma. Kaga an kawo kalma wadda ta zamanto jawami'il kalimi, magana ɗaya ce, amma in an dinga wato bayani a kanta sai kaga an yi rubutu masu yawa, masu yawan gaske. Wannan saboda cika na Qur'ani. Sayyidina Aliyu yake cewa wallahi law shitu la'awqartu 80 ba'iran min ulumin nuqta allati tatal ba'i. Yace da zan muku fassaran ba wannan ba'un na basmala ɗin nan, haruffa 19, aje 18 ɗin, a ɗauki ba'un. In na ɗauka zan fassara muku shi, zan muku.